Talaucin da ke jihar Katsina ƙaruwa yayi daga shekarar 2023 zuwa yanzu. Da mutanen da zaka riƙa gani a kan titi suna bara ko suna neman taimako, in ka auna su da na yanzu, sun fi yawa ko linkin ba linki akan waɗanda muka saba gani a lokacin baya.
To amma wani zai ce anya wannan ba maganar adawa ba ce, gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta, kana talauci ya ƙaru?
Eh, to ai dan ba mu ga ƙaruwar ba, mu ga wato shi talauci kamata a ce ya ragu. Misali zan baka, a cikin unguwa, a cikin gari, ya kamata a ce in da ana ganin mutane ƙila 10, 20 waɗanda suke cikin yanayi mara daɗi, in abin ya ragu ya kamata a ce an ga sun koma 10, 5 ko ƙasa da haka. To amma sai ka ga misali jiya ka ga mutum 10, yau ka ga mutum 20 misali. So ka ga ba za ka yi garajen cewa ƙoƙarin da gwamnati take yi yana biyan buƙata ba. Kowa ya samu yaƙini da tabbacin cewa a halin yanzu da muke magana da kai, jam'iyyar PDP tana cikin jam'iyyun da suke zaune lafiya a wannan ƙasa tamu, cikin jam'iyyun da ake da su a wannan dimokuraɗiyya.
Duk da ga ɓangaren Wike, ga ɓangaren ambassador.
A'a, ai a jam'iyyar PDP ta yanzu dai wadda ake magana, babu wani ɓangare na Wike ko na wani ɓangaren wani mutum daban. Jam'iyyar PDP guda ɗaya ce a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdulrahman Mohammed, wanda aka zaɓa ranar Lahadin da ta gabata.
To kuma bayan wannan akwai wani shugabanci kuma wanda tuntuni aka yi, kuma aka yi ƙara, aka yi ƙara, kuma yanzu ka kawo wani shugaba.
Eh, wato ba wani shugaba na kawo ba. Kamar yadda ka sani, ita wannan dimokuraɗiyya da ake gabatarwa dimokuraɗiyya ce ta doka da oda. Dimokuraɗiyya ce wadda wato akwai tsare-tsare waɗanda suke tafiyar da ita. Akwai shi constitution na ƙasa, wanda shine babban kundin da yake tafiyar da dukkan al'amuran da suka shafi Najeriya. Akwai abin da ake kira Electoral Act, wanda shine yake ba da damar da ita hukumar zaɓe take kula da jam'iyyu a Najeriya a ƙarƙashin dokoki da tsare-tsaren da aka gabatar a wannan kundi. Sannan kuma akwai shi kundin ita jam'iyyar, wanda yake shine kamar constitution na ita jam'iyya, wanda yake tafiyar da wannan al'amari. Kamar yadda ka sani, jam'iyyar PDP ta yi fama da matsaloli kala-kala. Waɗannan matsalolin ne suka jaza har wato ita wani ɓangare na kotu a Najeriya wato ya ruguza zaɓen da aka yi a Ibadan a watan Nuwamba. Wannan kuma kotu ita ta ba da dama aka sake zuwa aka yi wani zaɓe, wanda wannan zaɓen shine yanzu wanda jam'iyyar PDP take bisa shi. So maganar ɓangare na wani wane ne shugaba, wane ne ba shugaba ba, yanzu a jam'iyyar PDP wannan ya kau. Shugaban jam'iyyar PDP guda ɗaya ne, kuma shine wanda yake su ne wanda suke tafiyar da ita wannan jam'iyya tamu.
Amma kamar rahotanni sun nuna ɗaya daga cikin jigon jam'iyyar ta PDP, wanda kuma yake da muƙami a gwamnatin APC, kamar ya nuna ba ku da babu wani kuɗi waɗanda za a iya tsaida ɗan takarar ma shugaban ƙasa a jam'iyyar taku.
A'a, kuɗi kamar yaya? Ai maganar ba ta kuɗi ba ce.
Wato wanda za ai saboda hidindimun jam'iyya da sauransu, kamar babu kuɗaɗen da za a iya tsaida ɗan takara, abin da yake faɗa kenan. A iya cewa jam'iyyar PDP na da rai tunda har ba ta iya tsaida ɗan takarar shugaban ƙasa?
Jam'iyyar PDP za ta tsaida ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Jam'iyyar PDP za ta tsaida 'yan takarar gwamnoni a jihohi 36 da muke da su a Najeriya. Jam'iyyar PDP za ta tsaida ɗan takarar gwamna a jihar Katsina. Jam'iyyar PDP za ta tsaida 'yan takarar sanatoci uku a jihar Katsina.
Amma duk da kana magana za ta tsaida 'yan kamar gani ake PDP fa an ci honar da ita, tana wa APC aiki ne, kusan duka jigajiganta APC suke wa aiki. Har ɗan jihar Katsina ma ana wannan zargin.
Wannan magana ce, to kamar yadda ka ce zargi, wannan ba ka hana mai zargi ya yi zargin shi. Amma kai ka san cewa mu ba mu cikin mutanen da wani zai iya kallon mu ya ce mu ne ma jam'iyyar APC aiki. Tunda aka san mu muna siyasa, jam'iyyar PDP nan ita muke yi.
To amma wanne irin ragantaka ta sa har gwamnonin ku gabaki ɗaya suka yi ta suka baku?
Wato ka san akwai abubuwa da yawa da ƙalubale da yawa da suka shafi ita jam'iyyar tsawon kusan shekara ɗaya ko biyu da ya gabata. Wato wannan lokaci ne dama kuma zaka tadda cewa baka gane mutumin da yake da ƙwarin gwiwa, yake da ƙwarin rai na fuskantar ƙalubale, sai sanda matsala ta taso. Lokacin da ake zaune lafiya ai baka gane wane ne gwarzo.
Amma lokacin da matsala take cikin al'amari ko ɗan adam yake cikin matsala, lokacin kake iya gane wane gwarzo ne ko a'a wane rago ne. Wanda duk zai iya tsaya maka a lokacin da ake da matsala, lokacin da matsaltsalu suka taso, ya tsaya ya dage akan cewa lallai sai ya yi maganin waɗannan matsalolin, ai shine gwarzo. Amma duk wanda zaka ga matsala da ta zo ya kama gaban shi ya ruga, ai ka san wannan dama ba gwarzo ba ne. So ban yi mamaki ba idan an samu wasu daga cikin mutanen da suka kasa tsayawa a wannan lokacin na ƙalubalen jam'iyyar PDP.
Yanzu a nan jihar Katsina kusan PDP kwata-kwata sai a ce ba ta magana, ko gamsuwa da salon mulkin jam'iyyar APC a jihar Katsina yasa PDP ba ta magana a Katsina?
Ko kaɗan.
To menene dalili?
Ko kaɗan. Kamar yadda na gaya maka, kamar yadda kowa ya sani, jam'iyyar PDP ta ratso wani zamani na matsaloli kala-kala. Hankalin jam'iyyar PDP musamman a jihar Katsina a wannan lokacin shine ya za a yi mu maganin waɗannan matsalolin, ya za a yi mu fita daga cikin wannan ƙalubalen, ya za a yi mu wayi gari cewa matsalolin da mutane, ɗimbin 'ya'yan jam'iyyar PDP da suke da ƙalubalen cewa suna so su shiga zaɓe amma ba su da tabbacin ita jam'iyyar, ya za mu fita daga wannan
To amma duk da haka akwai zargin da ake yi a nan jihar Katsina, honorable.
Ya haƙuri.
Kafin ka ƙarasa zan haƙurin, amma a nan jihar Katsina, honorable, zargin da ake shine kamar mutum ɗaya ne ya ɗauki PDP ya sa aljihun shi, sai buƙatar shi ta taso ya zo haya haya wa mutane abin gana, ana zargin ma yana sai da jam'iyyar, kusan kamar ana zargin ma haka yanzu za a yi ma wannan zaɓen mai zuwa.
Shine nake gaya maka, zargi baka iya hana mutum ya yi zargin shi, na farko kenan. Na biyu kuma, babu wata al'umma wadda ba ta buƙatar jagoranci. Duk al'ummar da aka ce maka wai tana tafiya kara zube, kowa na yin ya ake cewa yana zaman kanshi a cikin hidima, to bata cika ƙarko ba. Amma abin da muke cewa shine daidai ne, gaskiya ne, jam'iyyar PDP a jihar Katsina ta yadda cewa Sanata Yakubu Lado shine leader ɗinta, shine jagoranta a wannan tafiya.
To amma ana ganin a kai hare-hare, ibtila'i ya samu Katsina, ko jaji bai biyan wani abu sai lokacin zaɓe ya matso.
Ko kaɗan wannan magana da kake yi ba haka take ba.
To yanzu mutanen Katsina yan PDP ya za su iya gane jagorancin Sanata Yakubu Lado?
Shine nike gaya maka, in ka yi haƙuri, akwai mutane waɗanda suke ya ke cewa very loud, suna da kwakwazo.
Masu magana.
Suna da magana, suna da yaɗa farfaganda da sauransu. Akwai mutanen da mafi yawanci suna abubuwansu ƙarƙashin ƙasa, suna abubuwansu tsakaninsu da Allah, suna abubuwansu tsakaninsu da abokan hulɗarsu. Ba ni zaton a jihar Katsina akwai wanda zai zargi jagoran jam'iyyar PDP da rashin mai da hankali ga al'amuran da suka shafi hidimar al'umma a wannan jiha dai. Ina tabbatar maka da cewa wanda duk ya san wato space, political space ɗin Katsina State, zai tabbatar maka da cewa Yakubu Lado yana cikin shugabannin siyasa a wannan jiha tamu waɗanda suke ƙoƙarin shiga hidima al'umma tsawon shekara kusan 10 sha wani abu.
Duk da bai tankawa ga abin da ke faruwa a Katsina kamar yadda sauran shugabanni ke yi a jihar?
Kamar yadda na gaya maka, kowa da irin yanayin shi, kowa da irin tsarin
shi. Yanayin shi na rashin magana kenan?
Yanayin shi na rashin magana ne akai-akai, kamar yadda na gaya maka, kuma a lokacin da kake da cikin
To amma magana akai akai, amma me yasa in kuma zaɓe zo sai hito ya magana?
Saboda Saboda lokacin magana ne a lokacin.
akai akai kuma.
Saboda a lokacin magana.
To yanzu honorable, idan muka koma, yaya PDP a jihar Katsina ke kallon gwamnatin APC? Kun gamsu?
A'a, ba za mu ce mun gamsu da abubuwan da jam'iyyar APC take yi ba, musamman a jihar Katsina.
Me ba ku gamsu da shi ba?
Abubuwa da dama. Babban al'amarin da ya shafi jihar Katsina, kamar yadda ka sani, jam'iyyar PDP ta shiga zaɓen 2023. A wannan zaɓuɓɓuka, da jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC da dukkan sauran jam'iyyun da suka shiga wannan zaɓen, babban al'amarin da aka yi kamfen da shi shine maganar tsaro a wannan jiha tamu. Abu na mabi mashi shine maganar tattalin arziki a wannan jiha tamu. Idan ka kalli waɗannan fannonin guda biyu musamman, kana da yaƙini, kana iya tabbacin cewa gwamnatin jihar Katsina ba ta yi rawar ganin da ya kamata, ko kuma aƙalla ba ta sauke nauyin da mutane suke zato ya kamata ta yi ba. Har yanzu a jihar Katsina muna fama da waɗannan matsaloli na tsaro. Har yanzu a jihar Katsina muna fama da ƙalubale na tattalin arziki ƙwaran gaske.
To amma wani
Kaga jam'iyyar PDP, a matsayinmu na waɗanda muke kallon yanayin yanda yake, a matsayinmu na waɗanda Muke adawa a wannan jiha, ba za mu iya cewa mun gamsu da abubuwan da suke yi ba.
To amma wani zai ce me yasa tun farko ba, wani zai ce in har ba ku gamsu ba, kusan tsawon shekaru 3 yanzu da kusan rabi, ana kusan shekaru 3 ma dai ana wannan mulki, me yasa duk ba ku fito kun faɗa ba?
Abin da yasa bai zama wajibi gare mu mu hito ba shine, wato idan ka zaɓi shugaba ko Allah ya ba wani mutum shugabanci, na farko dai ya zama wajibi ka bashi uzuri. Yana buƙatar lokaci wanda za ka bashi ya taka rawar shi. In ya taka rawar ne kake iya ganin cewa eh, lalle wannan rawar ta taku ko bata taku ba. Amma mutum ana shiga fagen rawa minti 1, kwana 1, kwana 2, wata 1, ka fara cewa a wane bai taka daidai ba, ai baka yi mashi adalci ba, kuma baka so kai mashi adalci ba.
Yanzu maganar tsaron nan, in ka lura tunda gwamnatin nan ta zo ta ɗauki matasa community wanda suke tsare garuruwa, sannan kuma an zo an yi sasanci, kusan an ɗau lokaci za ka ga ko da akwai hare-haren dai can da nan. Ba a iya cewa yanzu tsaro ya samu a jihar Katsina?
Eh, ka san wato in ka tsaya ka kalli al'amarin, a fahimta ta, idan har sasancin da aka yi a jihar Katsina ya kawo wani ci gaba dangane da al'amarin tsaro a jihar Katsina, to gwamnatin jihar Katsina ba za ta iya ɗaukar wannan credit ɗin ba.
Saboda me?
Saboda gwamnatin jihar Katsina a matsayin gwamnatin jihar Katsina, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba iyaka ba, ta fito ta ce as far as policy ɗin gwamnati is concerned, ita bata yarda da tsarin sasanci ba, kuma sasanci da ake yi a jihar Katsina ba da miyan gwamnatin jihar Katsina ake yin shi ba, community ne suke yin wannan sasanci. So kaga maganar gwamnatin jihar ta ɗauki wannan credit ɗin ba nata ba ne, ba ƙoƙarinta ba ne, ba tunaninta ba ne, ba tsarinta ba ne.
Ɓangaren tattalin arziki, akwai cibiyoyi da dama da aka samu a jihar Katsina na bunƙasa ƙananan matsakaitan masana'antu da kuma ba da tallafin sana'o'i ga matasa da mata da sauransu. Ba ka ganin wannan ya taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin jihar, akwai sauƙi?
Ka san wasu abubuwan maganganu suka fi yawa. Wani lokaci za ka ga cewa za a ce an cire kuɗi kaza, an cire kuɗi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma in ka tafi ƙasa a cikin al'ummai, in ka nemi inda aka yi waɗannan abubuwan, sai ka ga kana neman ka shiga wani yanayi wanda zai baka wahalar samo waɗannan abubuwan a zahiri. Amma kamar yadda ka ce, idan har gwamnati ta yi, mun so a ce mun ga wannan abun ya yi manifesting a cikin al'umma. Wanda gaskiyan magana, duk wanda zai gaya maka gaskiya zai gaya maka cewa talaucin da ke jihar Katsina ƙaruwa ya yi daga shekarar 2023 zuwa yanzu. Da mutanen da za ka riƙa gani a kan titi suna bara ko suna neman taimako, in ka auna su da na yanzu, sun fi yawa ko linkin ba linki a kan waɗanda muka saba gani a lokacin baya. So babu abun bai a zahiri ba za ka iya tabbatar da waɗannan maganganun da ake yi ba.
To amma wani zai ce anya wannan ba maganar adawa ba ce, gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta kana talauci ya ƙaru?
Eh, to ai dan ba mu ga ƙaruwar ba, mu ga wato shi talauci kamata a ce ya ragu. Misali zan baka, a cikin unguwa, a cikin gari, ya kamata a ce in da ana ganin mutane ƙila 10, 20 waɗanda suke cikin yanayi mara daɗi, in abin ya ragu ya kamata a ce an ga sun koma 10, 5 ko ƙasa da haka. To amma sai ka ga misali jiya ka ga mutum 10, yau ka ga mutum 20 misali. So ka ga ba za ka yi garajen cewa ƙoƙarin da gwamnati take yi yana biyan buƙata ba.
Ƙarshe, menene saƙonka ga al'umma?
Saƙona musamman ga al'ummar jihar Katsina shine, na farko dai mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan musibu da muke cikinsu. Na biyu kuma, ina so in amfani da wannan dama in ƙara jaddada ma ɗaukacin al'ummar jihar Katsina cewa jam'iyyar PDP a shirye take, ta samu dama wadda za ta shiga zaɓuɓɓukan nan da za a yi a shekarar 2023. Matsalolin duk da aka yi tunaninsu a baya, Allah ya kawo ƙarshen su. Kuma bai zo mana da mamaki ba, matsaloli da rigingimu na jam'iyyar PDP, yanayin yanda PDP ta zama wato wata jam'iyya wadda za a ce ta ginu ko ta tsayu da gindinta ƙwarai, to babu mamaki komin girman matsala idan ta zo, Allah ya ba da damar da aka warware ta. Allah ya ba da dama an warware matsalolin nan na jam'iyyar PDP. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, a jam'iyyar PDP, musamman a wannan zaɓuɓɓuka na 2027, A shirye muke da mu shiga zaɓuɓɓukan nan tun daga na shugaban ƙasa har na majalisar jiha da izinin Allah.
DW Hausa, Hausa, Hausa.